A lokacin da ya musulunta kan ba abin da baya yi.
Yana azumi,
yana azumi, yana sallah, ba abin da baya yi.
To cikin waɗannan shekarun ya an kai koma kuma ga tsohon addini ne?
To
dama akwai addinin da ya kai koko dai?
Gaskiya dama akwai addinin da yake tunda domin shi Kirista ne, dama ya niyyanta da cewa dai kamar wannan auren na zalunci ne.
Dama ko da kinka aure shi yana da wasu mata ko yana da wata mata koko dai?
Eh, yana da mata amma matan ta rasu.
Ko da kun kai aure?
Eh.
Kenan ba ma yaro bane.
Ba yaro bane gaskiya, mayaudari dai ne.
A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuke gani, wannan mata wata mata ce da take garin Ɗan Sadau a cikin garin Maru a jihar Zamfara, wacce kamar ta bayyana muna tana da akalla shekara 35, wacce lokacin da tana budurwa wani bawan Allah ya neme ta da soyayya, wanda bincike ya tabbatar da cewa Kirista ne, amma sanadiyar cewa yana santa 'yan musulunta. Bayan sun haifi 'ya'ya ya ɗauke ta daga garinsu ya mai da ita garinsu, kuma ya juya zuwa tsohon addinin shi, ma'ana Kiristanci, wanda sannu-sannu haka an ka dinga jan ra'ayinta cewa da 'yan uwan shi da mahaifiyar suka dinga jan ra'ayinta har dai ta fara zuwa coci, ma'ana ta bi aƙidar shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda cikin iyawa Allah tana da 'ya'ya manya guda biyu, macen ta ce ba za ta iya bin wannan addini ba, sai kuma kaninta shi ma ya bi ta cewa shi ma ba zai iya ba, wanda haka ita ma mahaifiyan ta gano kuskure ne yin wannan addinin wanda ba nata ba, ta koma addinin ta na musulunci. Wanda ya sanadiyar haka ne ya ƙyale ta, ya banzantar da ita, bai ba ta kulawa, bai ba ta ci, bai ba ta sha, wurin zamanta ma sai a hankula. A haka wannan ana bikin esmet ɗin da ake yi a wannan hutun da aka baya, ta samu sa'a ta gudu ta hawo motar da ake baya 'yan hutu, ta biyo su zuwa cikin garin Gusau yanzu haka, wanda cikin ikon Allah ta nufaci ofishin Human Rights, ma'ana ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa da ke nan reshen cikin Gusau, reshen jihar Zamfara, wanda gashi da taƙaice yanzu mun tattauna da bayan tattauna ita da sauransu, insha Allah za mu je majalisar malamai, ma'ana Council of Ulama'u, domin tattaunawa da kuma nema mata mafita insha Allah. Ga cikakken bayani da mun kazanta da ita.
Shamsiya Sani.
Sai kin ɗaga murya.
Shamsiya Sani.
Shekarun ki nawa?
Zan rasa shekara 35 ba.
Ke asali ina ce?
Ni asalin ya Ɗan Sarauci.
A nan ƙaramin hukumar mulkin Maru ta jihar Zamfara ko?
Eh.
A ga ki kin zo a wannan ofis naki, me ke tafe da ke wannan a me ke tafe da ke ya?
Abin da ke tafe da ni, Allah ya gama ni da wani mayaudari ne, wanda ya yaudare ni, ya yaudari addinin musulunci, kuma ya koma ya yaudari iyayena ma da suka haife ni. Domin mai aiki ya kai shi a jihar Ɗan Sadau.
A garin Ɗan Sadau?
A garin Ɗan Sadau. Sai ya nuna cewa yana son aure na. Sai da tafiya ta yi nisa, sai iyayena suka gane cewa shi ba musulmi bane. Sai aka ce ba za a ba shi aure na ba saboda ba musulmi bane. Sai ya ce zai iya karɓar musulunci. An je an kai shi wurin sarkin garinmu da sanayyar shi, ya je ya karɓi musulunci. Yanzu kuma da ya kasance na tara iyali da shi.
Bayan ya karɓi musulunci sai an kai yadda an kai auren nan.
Sai aka yadda, sai aka yi aure ɗin. Bayan na zo na tara yara da shi.
Yanzu shi kimanin shekara nawa da auren?
Da aure ɗin? Gaskiya ko babban yariya na ba ta rasa shekara 20.
20?
Eh.
Yanzu haka?
Eh.
To bayan ya aure ki, nan Ɗan Sadau kun ka zauna ko ina kun ka?
Nan Ɗan Sadau muka zauna har Allah ya bani haihuwan wannan yariya. Fatima.
Shi ma'aikaci ne ko kuma ɗan kasuwa ne?
Eh, shi ma'aikaci ne.
Ma'aikacin tsaro ko kuma ma'aikacin gwamnati ko na kamfani?
Ma'aikacin hanya, ma'aikacin hanya ne.
Wani kamfani ya kama aiki?
Kamfanin yanzu dai yana kamfanin Turayeta.
Yanzu yana kamfanin ina?
Yanzu yana aiki da kamfanin Turayeta.
Ok, to a can a da a kora kunka ya auren, yana wani kamfani ne?
Yana Modakat ne.
Yana Modakat?
Eh.
A wani aiki ya kama kamfanin Tarakta?
Shi kafinta ne a kamfanin Turayata.
Kafinta ne ko?
Eh.
To bayan kun yi auren da shi ya kun bar Ɗan Sadau, sai mai ke yana?
Sai ya mai da ni jihar Sokoto. Daga Sokoto aka ɗauke shi ya koma, ya dawo nan Zamfara. Daga nan Zamfara.
Duk kuna tare da shi?
Eh, aka ɗauke shi ya koma Nasarawan Lafiya. Daga Nasarawan Lafiya muka dawo Kaduna. Daga Kaduna kuma yanzu ya koma Kano. To daga Kano kuma yanzu yana nan Zamfara.
A farko bayan kun yi auren da shi ya, kullum kuna tare da shi ne ko kuma wani lokaci yakan tafi ne ya watanni ko shekaru bai dawo ba?
Eh. Ito waɗannan yara dai ba ni ce wani abu ba, Allah dai ya kawo su da cewa rabon sai an haife su. Domin saboda akwai lokacin ma da yakan watsar da mu har ya shekara fiye da shekara ma ba mu san ina yake ba. Idan ya tashi ma a ba da hutu sai ya zo ga garin ya yi hutu, ba mu san cewa ya zo ba har ya koma.
Ok, kenan ne to bayan ya musulunta ya aure ki, duk ayyukan addini yana ci gaba da su ko kuma me ya kasance?
Eh. A lokacin da ya musulunta kan ba abin da baya yi.
Yana azumi, sallah.
Yana azumi, Yana sallah, ba abin da baya yi.
To cikin waɗannan shekarun ya an kai koma kuma ga tsohon addini ne?
To
Dama akwai addinin da ya kai koko dai?
Gaskiya dama akwai addinin da yake kina, domin shi Kirista ne, dama ya niyyanta da cewa dai kamar wannan auren na zalunci ne.
Dama ko da kinka aure shi yana da wasu mata ko yana da wata mata koko dai?
Eh, yana da mata amma matan ta rasu.
Ko da kun kai aure?
Eh.
Kenan ba ma yaro bane.
Ba yaro bane gaskiya, mayaudari dai ne.
A ba magana mayaudari ba, bincike zai tabbatar da abin. A bayan kun yi auren da shi ya, to ya an kai ya ba addinin musulunci ya koma kuma wani addini daban?
To gaskiya wannan sani sai shi da.
A yaushe, a kamar da shekara nawa?
Gaskiya jimakin da zai kai kusan 15.
Yanzu da koma Kirista?
Eh.
To da koma Kirista kun san ya koma koko dai?
Eh, to mun sani da cewa ya koma dan, amma ni kan bin shi da rudani aka sa ni ya kasance nake tafiya tare da shi.
To ya an kai ina ya kai ku lokacin da kun san ya koma Kirista?
Inda ya kai mu Kusuntu.
Ina Kusuntu?
Kusuntu jihar abin nan, Zaria.
Ok, Kaduna ne.
Eh, cikin wani lungun daji ne.
To shi ɗan asalin can ne koko dai?
Eh, to ma iyayen shi dai, shi asalin shi dai mutumin Bauchi ne. Siyawan Bauchi ne.
To shi iyaye ne fa?
Iyayen shi to.
Ina suke zaune?
Iyayen shi na Kaduna a zaune.
Ok, nan Zaria da wannan.
Amma dai asalin tushen su yan Bauchi ne.
Yanzu Osuntu ɗin da yake da ya kai ku, to wurin duk Kiristota ne ko koya?
Duk Kiristota ne, ba Hausa.
Nan ya kawo Nan ya kawo ku.
Eh. Eh.
To ya kawo ku ya an kai shi ɗaya ka addinin Kiristancin ko kuma har da ke da ɗayan ke ce ku shigo?
Ito ga lokacin maman ne ma da kanta ta yi magana cewa ta yi shiri, ta ce mu je church, sai na ce me ne magana da sun faɗa ɗin ba. To an zo an kwana biyu dai muna nan tafiya ya tafiya, sai gashi da kaina ma ina shiryawa ina bin su.
Coci ɗin ki da
Eh, church ɗin da kaina. To da Allah ya tashi
Da kuma ɗayan kina?
Yara na guda shida.
Duk taron ku za coci?
Eh, ina da yara biyu maza, huɗu mace.
Hudu mata.
Eh.
To ya su ma da ko da an kahi su an fara tura su makaranta Arabiya ko kuma dai ba?
Gaskiya bai sa su makarantar Arabiya ba. Ga lokacin ma ni ce dan yi mai ƙarfi a lokacin, ina cewa ni yara na ba zan bar su da cewa su yi addinin da ba shi ne ba. Ni ne na sa su a makaranta. Na sa su a nan makarantar Malam Audu nan jihar Kano.
Ok, nan yanzu Zamfara?
Nan jihar Zamfara, eh, lokacin ina nan Zamfara. A lokacin ita Fatin ce da shi wannan Suleiman ɗin.
Suna zuwa makaranta?
Eh, su kaɗai ne da suke zuwa makaranta. To daga bayan kan sauran ba wanda ke zuwa makaranta, sai yanzu da Allah ya sa Ubangiji ya muna mafita.
Yanzu kuna can Usuntu ɗin?
A yanzu muna.
A'a, yanzu kuna zuwa coci ɗin?
Eh.
To an kai yanzu har yanzu kuna zuwa coci ko kuma ya?
A yanzu ba ma zuwa coci domin saboda yariya na da ta karɓi musulunci, daga nan shikenan sai muka daina.
Ita an kai ta karɓi musulunci?
Gaskiya cewa ta yi addini ɗin bai yi mata ba.
Sai ta karɓi musulunci.
Sai ta karɓi addinin musulunci. To sai kananta Zai kai shekara 15. Shi ma sai ya bi ta. Da ya bi ta, ni ma daga baya shi kenan sai gashi nan Ubangiji ya ikon shi. Ni ma na zo na bi su, muna zuwa muna koman mu tare.
Sallah.
To daga nan ne shi kuma komai sai ya ragargaje a daga wurin shi.
Sai juya muku baya.
Eh, ba ciyarwa mai kyau, ba shayarwa mai kyau, ba wurin zama, ba makarantar yara, ba komai.
To wannan abu da ya faru, a duk ya an ka yi baki sanar da 'ya'yanki ba?
Eh to, ga lokacin idan na yunƙura in ce zan zo gida, sai su nuna man cewa gar in zo gida, hanya ba lafiya, ba kwanciyar hankali. Abin da suke nuna man kenan kullu yaumin, ko da yaushe. Ni kuma yana so in yi magana din, maganan abin yana damuna, amma ba zan iya wannan maganan, ba maganan waya ba ne. To shi yasa.
To yanzu me ya kasance da ƙarshe?
To yanzu daga ƙarshe ne na ji sai ya dingi ƙarya, ya ce yana wuri kaza, gobe ya ce yana wuri kaza. Shine sai na tambayi ma'aikatan sai sun gaya min cewa tabbas yana nan Zamfara. Shine sai mota da ya je, sai na biyo mota.
Mota ta ko kuwa mota?
A'a, mota ne na hutu, an ba ma mutane hutu.
Mota su?
Garin ma'aikata hutun Easter.
Ma'aikata.
To kowa yakan je gida hutu, amma shi ba zai je ba. Rabon mu da shi dai yau kusan in ce shekara ɗaya ma kenan muke yi.
Ba ku tare da shi?
Eh, ba ma tare da shi, don tun yaron nan ma bai iya zama ba. Ba ma tare da shi.
Ba ku tare shi na nan Gusau?
Eh, yana nan kusa.
To magana waya da shi fa?
Eh to, yariyar shi tana waya da shi, amma ni ko waya na ma bai ansa, domin saboda tun maganan da ya gaya min wanda ban ji daɗin shi ba, ya ce ya gama da rayuwata. Duk abin da yake nema ya samu, a wurin wahalar nan nan zan ƙare ta maganan yara. Idan na isa yanda shi yake zaune da mace yanzu, idan na isa in je in zauna da wani namiji, in gani namijin da zai ce yana so na tare da yaran nan guda shida.
To shi yanzu auren wata ya ko kuma ya?
Eh to, shi ma ba aure ba ne, ya dai ɗauko ta dai kawai ya ajiye suna zama haka.
Yanzu haka suna cikin garin Gusau tare?
Eh, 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 suna nan tare. Ko jiya ɗin ma na gansu.
Ok, ba.
Jiya ɗin da ya gani motan da zai shiga, domin an ba da mota huɗu ne daga Kano ɗin. Motan da ya tare ya shiga muna ciki, yana gani na sai ya kauce, sai ya je wurin wata mota.
To kuna gari guda amma baki san yana nan ba?
Ban san cewa ya je ba. Ya je haka yakan yayi. Sai mu je muna gari ɗaya, sai ya je ya sauka. Mu ba mu sani ba.
To ke yanzu gashi kin zo a wannan ofis, me kika so a maki?
Ni abin da nake nema tsakanin da Allah, kowa ya sani musulmi da kiristan bai taɓa zama wuri ɗaya ba ta fannin magana aure. Ina neman alfarma don Allah dan Annabi a taimake ni da cewan aurena da shi ya rabu. In kuma maganan yara ne, dama abin nan nasu ogan shi ya ɗauki nauyin da cewan kamar ya ga zai iya shi. Akwai kes ɗin nan taɓa kai mashi wancan shekarar na cewan baya ba da komai. Rayuwar yara tana so ta zama min kamar rayuwar inihau. Kin da bani da mataimaki. Mataimaki na sai Allah. Yan kasuwancin da nake in shiga in fita in shiga in fita shine nake samu yana taimake ni, ina taimakon waɗannan yara.
Yanzu kenan dai a taƙaice kina so na farko dai a kashe auren.
Ina so a kashe auren gaskiya.
Na biyu kuma kina so ya zamanto dai a taimaka maki ta yadda zai rinƙa taimaka ma 'ya'ya ne ko yaya ne, amma kuma dole 'ya'yan suna hannunki.
Eh, dole 'ya'yana suna hannuna.
To Allah ya samu dace.
Amin.
Wani cikakken sunanka?
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka sani da Ɗan Sula Mastajan yau, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan bayar Allah ta zo da labari mai matuƙar tashin hankali, wanda kamar yadda ta bayyana mana cewa ta auri wani wanda da asali ne ba musulmi ba ne, amma bayan ya zo na son ta an ce haramun ne aure tsakaninsu, ya ce dama yana da niyyar musulunta. Bayan ya musulunta har sun haifi 'ya'ya da shiya, ƙarshe sun ka shiga sun ka hita sun ka sa dole ta bar addinin musulunci ta koma kiristanci, wanda taimakon yadda sun ka dawo musuluncin, wanda kuma sanadiyar sun dawo musuluncin ga sun shiga halin ƙaƙa na kayi, wanda a addinance dai yanzu aurensu haramun ne na ci gaba da aurensu. Ga su ta zo a wannan ofis na ku ta koka maku.
Ya kun ka ga al'amarin, kuma ya za a shigo ciki domin ganin cewa an taimaki wannan baiwar Allah da 'ya'yanta baki ɗaya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na farko, tun farkon abun akwai kuskuren ciki ne wanda dama ba don Allah an kai ba, don mace yi. Duk abin da mutum ya bai don Allah ba, kaga aikin banza ko shi yana canzawa. Dama auren ba ya shiga musulunci ba ne don Allah, ya shiga musulunci don a bashi mata, shi yasa ya auren. Kaga dole yaudara ta biyo ba. Ya kamata tun farko su ma su yi tunanin haka. Shin musuluncin ga ya shigo shi an ka bashi aure koko don a bashi mace ya shigo? Kaga don a bashi mace ya samu macen kuma ya canza. So kana kuma dama addinin abun da ya yi buƙata, mace namiji ya auri kiristan ko kuma ya musuluntar da ita. Ai saboda ƙarhin da yake da shi na namiji, shi yasa bayan ya aure ta ya haifar da ɗaya tare da ita, kuma sai kai ta wani ƙauyen da ya ganin sun rinjaye ta, kuma suka tilasta ta koma ma ainihin addinin Kirista. Kaga akwai yaudara ciki kuma sosai, ba ma karama ba. Saboda ƙauyen da suka shiga, ƙauyen an ce kusan duk kiristoci ne, kuma ita mata ta ce, kuma shi ka mulkinta. Kaga da a ce ita ka mulki ne, zai iya baro wajen ya ce na sake ki kuma ba zan bi addininka ba, zan bi addininka ba, to ba addininki ba. To saboda ƙarfin mulki namiji har sun ka ci galaba kanta. Amma kuma cikin iya Allah yanzu diyatta mace budurwa ta yi hankali ganin cewa bai kamata ci gaba da rayuwa cikin wannan addinin ba, kasancewa ɗan ilimin da ta samu na addini, kuma sai ta dawo baya, har kanin ta bita, har mama ta bita, har suka magana cewa gaba ɗaya ba su addinin Kirista, na musulunci za su yi, kuma yasa suna cikin halin kakanikayi. A nan ƙalubale ne zuwa ga ainihin musulminmu na jihar Zamfara Da ma duniya gabaki ɗaya.
da ma duniya.
Kasancewa dukkan mutane 'yan adam musulmi, duk abin da mutum ya goya baya ba addini ba, aikin banza. Kamar muna human right, muna aiki ne da dokoki, ko kuma in ce doka, doka ta kafa mu, amma matsayinmu na musulmi dole mu goya ma addinin mu baya. Duk da addini doka ta ba dama kowa ya zaɓi abin da ya ga dama. Kana da ikon shiga Kirista, kana da ikon shiga musulunci. So nan duk wanda an musulmi an ka ce ya shiga kiristanci, kaga ya ci baya. A Kirista ya kamata a ce ya koma musulunci, ba musulmi a ce ya koma kiristanci ba. So insha Allahu muna sanar da mutanen duniya da na jihar Zamfara, wannan ɓoye Allah ne tana cikin Gusau yanzu haka. Kana ga ɗiya barkatai tare da ita.
Ɗaya shidda.
Ɗiya shidda. Kuma ya riga ya gama kashe ta, kamar da ya hudi gaskiya ne. Kamar da yaka cewa ya je yana zaune da wata mata, in ta isa zauna da wani, wa zai zauna da ta shidda? Babu. Ko da a ce aure mutu mata aure ni ba mai auren ta da shidda. Abin da ya ce ba daɗi ba daɗin ne. Kaga yawo da reta ya kaɗa cikin fitina. So nan abin da ya rage gare mu musulmin duniya da Kuma ga ƙauyen su Ɗan Sadau.
Kuma ga ƙauyen su.
Kowa ya san zuwa Ɗan Sadau ma tashin hankali ne yanzu. Kana Ɗan Sadau ka son ka baro Ɗan Sadau ka dawo Gusau, ba wai ka tashi da Gusau ka koma Ɗan Sadau. Wadda ta yi shekaru da dama ba Ɗan Sadau ba, ba ma Gusau ba, ta shiga jihohi daban-daban. Yau a ce ta koma Ɗan Sadau, ga rashin tsaro, ga tashi-tashin hankula, garin babu daɗi. Kaga akwai matsala.
Ko kuɗin motar ma zuwa Ɗan Sadau.
To kuɗin motar ma da za ta hau ta shiga Ɗan Sadau, ko ta ci abinci ko ta zauna nan, babu. So bisa ga haka muke kira ga mutanen jihar Zamfara da na garin Gusau da na duniya da Najeriya gaba ɗaya, a kalli wannan abun da idon basira da idon rahama, a dubi matsalar take, a taimaki addinin musulunci ba a taimake ta ba. Don taimakon addinin musulunci ne. Bai yiwuwa dai yanzu mu ce ta bashi yaran nan. In mun bashi yaran zai koma su ga addinin Kirista. Bai yiwuwa a ce auren su ya koma, don haramun ne auren Kirista da musulmi. Kana addinin Kirista ka auri musulma, ko ke musulma ke auri musulmi addinin Kirista, a faɗa ma wannan ba daidai ba ne, magana ta gaskiya. Bisa ga haka za mu yi tsaye insha Allah daga yanzu za mu gayyato shi mu binciki wannan matsala, kuma za mu tattara mu kai matsalar nan gaban kansula ulama, ƙungiyar majalisar malamai. Ko da ba su zama yau, akwai shugabansu Malam Umar Kanoma, wanda yake za mu gabatar mai da matsalar nan yanzu don a shigo ciki a taimaki addinin musulunci. Kar a bari wannan mata ta koma addinin Kirista tunda ta hito. Kar a bari wannan mutum ya ɗauke wannan yare mai da su addinin Kirista tunda sun hito. Wannan shi a daidai ga al'ummar musulmi. In ba shi kai ba, ban ga unhwaninka matsayinka na musulmi ka tsaya ka taimaki addininka. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu wata namba wayar mu 081 32 49 4755, Ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Gamman House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suke ba wannan ofis. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na 'yar dole akan Bari Plaza su ne suke bayani gun al'umma kujini.